Wallahi har na so ma jin yunwa.
Ai dama na san aikin kenan. Kai kullum maganar ka ce.
Ya kamata ki je ki haɗu mu wani abinci.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Ya ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Wannan shine Jabir. Wannan wanda ya taimake ni ranar da wa'annan suka daddoke ni. To shine mai adaidaita sahu.
Kai ɗan ina ne?
Eh, ni ɗan Zamfara ne.
Zamfara?
Eh, ɗan Zamfara ne.
Mutanen Zamfara ai suna da kirki sosai.
Gaskiya ne.
Kai makaranta ne?
Eh, na yi makaranta, amma sai dai karatun bai yi zurfi sosai ba. Iya diploma ce kawai.
To ai yana da kyau ai. Idan mutum har yayi ƙoƙari ya diploma, ni burge ne yake ne. Saboda gashi kaga kayi diploma kuma ka zo kana aikin sahunka, yana da kyau. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Wallahi yanzu ma dama mun taho da ni da Anas ne, muna tare da shi, na ce to bari na san za mu same ka a gida ya zo gaishe da kai.
Ina takardunka suke?
Wallahi matsala aka samu, aka yi gobara a gidan, wallahi takardun sun ƙone.
Gobara?
Eh wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba matsala. Za mu yi ƙoƙari insha Allah ko ta halin yaya ne mu ga mun taimaka maka kuma akan takardun naka ka samu aiki.
To na gode sosai. Allah ya ƙara arziki.
Mun gode yaya.
Ka ci gaba da ƙara kula da rayuwa, haka yana da kyau sosai. Haidar, ga wannan ka bashi.
Na gode, na gode, ba komai.
A ka karɓa mana. La yaridul khair illa shaitan.
Na gode. Allah ya ƙara arziki. Na gode.
Na gode ƙwarai yaya. Allah ya saka da alkhairi. A gaishe da anti, bari na taka masa. Allah ya saka da alkhairi.
Na gama abinci. Yana gani.
That's good. To, ni ce mana.
A'a, mu je dai.
Amma Jabir, na ji daɗin wannan magana. Shi kenan sai ka je ka ci gaba da aikinka. Allah ya tabbatar.
Gaddafi, ni fa bari in gaya maka wata magana. Ba zan ɓoye maka abin da yake cikin raina ba. Ni fa gaskiya tsoro nake ji. Ni ba zan ɓoye maka ba.
Haba Jabir.
Ya ce ya samo min aikin nan, kuma ni tsoro nake kar in je wajen aikin nan in haɗu da ma'aikata wanda su zo su kama ni. Kuma na aikin nan ba zai wuce aikin gwamnati ba ne ba. Gaskiya ni dai tsoro nake ji.
Haba Jabir, me zai dame ka? Mutukar kana da gaskiya, duk mutumin da yake da gaskiya yana tare da Allah. Kuma insha Allahu babu wani abu da zai same ka sai dai alkhairi.
Haka ne. Ya ce wa ƙanin sai ya karɓi namba ta. Ni kuma sakamakon ban da waya sai na ce ya bani namba sa in rubuta. Shine ya bani namba sa na rubuta. Yanzu ban san yadda zan yi ban da waya.
Haba Jabir, sai ka kira shi da namba ta.
Eh haka ne.
Yawwa to.
Sai in kira shi da namban ka.
Amma dai wannan al'amari yayi. Gaskiya ni ban so ka dinga sa tsoro a cikin rayuwarka.
Amma fa Gaddafi ina jin tsoro.
Ka daina. Ita gaskiya in dai kana da gaskiya Allah na bayan ka.
Wato haka Allah yake nashi iko. Wannan al'amari haka dai Allah ya kaddaro shi. Cewa Fadila ba matar Jabir ba ce. Uwarta ta zo ta same ni. Ta ce don Allah kada mu ga laifinta, laifin ba nata ba ne. Laifin mahaifin ita Fadila ne. Don tsananin na gurin shi. To mu kuma masu ɗaukar ƙaddara ne. Falin wala ma Allah wannan al'amari haka Allah ya so.
To amma umma ba za mu dakata da addu'a ba. Duk inda Jabir yake, insha Allahu zai dawo lokacin da gaskiya ta bayyana. Sannan ba mu taɓa haɗuwa da masifu guda biyu irin wannan a lokaci ɗaya ba. Mun rasa abokai guda biyu, ɗaya mun san inda ya tafi, ɗaya kuma gaskiya ba mu san inda ya tafi.
Gaba ɗaya garin ba daɗi.
Garin ba gashi garin ba daɗi. Mun shaƙu da wayannan abokanan namu, yanzu gashi babu ko ɗaya daga cikinsu.
Jabir, Allah ya sa an dace.
Alhamdulillah, an dace.
An dace?
An dace.
Alhamdulillah.
An dace sosai. Wallahi tallahi na je na same shi, mun yi magana sosai. Ya ce ya samun min aiki ma. Insha Allah sati mai zuwa ma zan fara aiki.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode ma. Na ji daɗi sosai, wallahi na yi farin ciki. Sai dai abin da nake so da kai, Jabir. Na san ka, zaman da muka yi tare da kai. Na fahimce ka sosai. Da Allah sai ka mai da hankali, domin baka san alkhairin da yake cikin wannan aikin ba, aikin.
Gaskiya ne.
To Allah ya jagora, Allah ya dafa, Allah ya shige gaba. Kai, amma dai murna dai.
Na gode.
Allah ba da ikon rikewa.
Bari in shiga cikin ɗaki.
To shiga, ni na nan ina dan goge-goge.
Okay, ba da
Dan ina so zan fita saboda yau akwai fita. Wallahi yau mun yi alkawari da Fatima za mu je abin nan.
Ga Jabir na gani. Ke da gaske nake, shi ne na gani. Anguwan siyayata gashi nan gabana. Ke wallahi shi ne, ba wani batun wasa, a unguwan yayata yanzu na shigo. Eh, ke da gaske fa nake, ba wasa ba. To shi kenan.
Alhaji, barka da wuni. Yawwa. Ga sako aka ce a kawo. Wannan saƙon bai kamata ba ma a shiga da shi cikin, ya kamata mu musu. Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Fadila.
Jabir!
Fadila, me kike yi anan?
Jabir, me ya kawo ka nan?
Fadila, me kike yi anan?
Jabir!
Gaskiya ban taɓa ganin abin da ya jijjiga ni ba, ya ban mamaki irin wannan ganin Fadila a gidan mai gidana Bashir.
Jabir, kada a ce aure take a gida.
Ai ba ma kar a ce ba, ai an ce aurenta kawai yake yi. Ashe duk maganar da Fadila take gaya min ba za ta iya rayuwa ba ba tare da wani ɗa namiji ba, ashe duk ƙarya ne?
Mata kenan. Wannan a cikin bakinsa yake, biya ya kaiwa har zuciyarsu. Mata kenan.
Fadila, na ga a cikin wannan kwanakin nan kina cikin matuƙar tunani. Me kika nema kika rasa a gida? Ko kuwa a waje ne?
Ban rasa komai ba.
To in ba abin da kika rasa Fadila, so kike ku tafi gida. Ki je ki ziyarci Sina. To ina ganin gobe kawai ya kamata mu shirya. Ki je ki gansu.
Ba gida nake son zuwa ba.
Fadila, kin san irin matuƙar son da nake miki da irin ƙaunar da nake miki. Ba na so ga kin shiga damuwa. Duk lokacin da kika shiga damuwa, hankali na tashi yake. Ki faɗa min idan da akwai abin da yake faruwa, zan ɗauki mataki a kai.
Ɗan adam ai ba zai rasa abin tunani ba.
Gaskiya. To Allah ya rufa asiri. Kin gyara min wannan kayayyakin nawa?
Eh, na riga da na gama shirya su.
Yaya ba shi da waya.
Eh? Ba shi da waya? To wayar da yake chatting da ita ta waye?
Wallahi ta wani abokinsa ce yake karɓa.
A zamanin nan namu na yanzu, waya da ta riga ta zama kamar jinin ɗan adam. Duk duniya kowa da ita yake amfani. Da ita ake kasuwanci ake karatu. Amma ba shi da waya? Ya kamata a siya mara waya. Ko ya kika gani?
Hakan ma yana da kyau. Idan babu damuwa ya kamata a ce ka kawo shi kusa da mu. Wannan ɗakin da babu kowa ya zauna a ciki.
Gaskiya, Haidar, a gyara mishi boys quarters ɗin nan. Ya dawo ya zo zauna a wajen.
Insha Allah zan faɗa masa. Yaya ai gayan yana da mutunci wallahi, yana da kirki sosai. Zan gaya masa insha Allah.
Jabir.
Na'am Gaddafi.
Ina kamar komawar ka kusa da shi kamar wani ci gaban ka ne ya zo. Ina kamar haka yafi.
Hai. Gaddafi ina. Ni fa ina zargin wannan shawarar koma gidan inda yake. Kamar na san daga inda wannan shawarar ta fito.
Ok, to na gane. Ina ga Fadila ce ta ba da shawarar haka.
Ƙwarai ma kuwa, haka nake zargi kuma haka nake tunani. Gaskiya ni Gaddafi ba dan ina tsoron kar ya ji ba daɗi ba in na ce ba zan koma gidan nan ba, gaskiya ni ba zan koma ba. Saboda ina gudun abin da zai je ya dawo gaskiya.
Ni abin da nake so in baka shawara, kar ka ce masa ba za a koma ba. Ka lallaba ku rabu lafiya.
Shikenan, ba damuwa. Allah dai kawai ya ba mu sa'a.
Amin. Amin.
Ka taimaka mun mu talakawa. Ɗan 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 ɗan. Dindin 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 din ya Mai Mala Buni gwamnan talakawa.
Jabir?
Amina?
Na'am. Jabir, me kake a nan wajen?
Wallahi aiki nake, ga mashin ɗina wanda nake aiki da shi.
Haba Jabir. Na kai fa haka sai ka ce mara gata? Me yasa baka bari ka zauna a gidanmu an baka aiki mai kyau ba?
Amina kenan. Ai wanda yake da aiki a hannu, ai shine wanda yake da aiki. Ai aikin adaidaita sau ba aikin marasa gata ba ne ba. Ai ni tunda na samu aikin nan a hannuna, ai ni ne mai cikakken gata. Ina zaki je haka?
Wallahi nan gidan su Antin Husna ne. Mun zo da ƙawata. Ta min waya take cewa ta ganka a layin nan.
To yanzu magana nan da muke yi, ina zaki je?
A'a, na zo ne don in tabbatar.
Kuma ni ne ɗin gashi kin tabbata.
A cikin yawa da yaya ne?
Wallahi tun ɗazu nake kiran lambar shi baya shiga. Ina ga suna hanyar da
To ina ga in dai sun yi tafiya da mutanen nan ƙila kwana za su yi.
Za ka fita ne?
Wallahi zan fita, zan je makaranta ne za mu ɗan duba wani abu. Akwai magana ne?
Eh, akwai magana. Ai tun da dama na ga an ɗau wannan wankan na san cewa dole za ka fita.
Anti ba ki rabuwa da zoliya a kowane wani lokaci. Sai na dawo.
In za ka fita ba, ka kira min mai gadi.
Ok, to shikenan, insha Allah zan faɗa musu.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya kalau.
Ina ni?
Ni ce ba? Da Allah ka kira min Jabir yanzu nan.
To.
Jabir, me yasa ba ka son shigowa cikin gidan?
Ai ban ga dalilin da zai sa in shigo gidan matar aure ba. Ba na haka.
Kana nufin Fadila ta zama bare a gare ka?
Kin ga, mu bar wannan magana, mu ajiye wannan maganar a gefe. An ce mai gidanki yana nema na.
Ba mai gidana ne ke neman ka ba, ni ciki. Jabir. Jabir, yanzu ne kake gudu? Magana ta dama ba ka son saurara.
Ba wai ina gudun ki ba ne ba. Ina so mu kiyaye dokar Allah ne, ba dokar mu ba.
Jabir. Jabir.
Haba Fadila, me yasa ke irin wannan kamar baki san ka'ida ba? Haba, kar ki manta ke fa ba yarinya bace ba.
Har yanzu Fadila yarinya ce akan soyayyar ka, Jabir. Zuciyata ta kasa daurewa. Ka mini uzuri.